A jihar Kano, inda a yau ne ɗan ƙasar China nan ya fara gabatar da shaida a shari'ar da ake masa kan zargin kashe matashiyar nan a Kano mai suna Ummita. Hakan ya zo ne bayan masu ƙara sun kammala gabatar da nasu shaidun a gaban babbar kotun jihar. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zahardin Lawan ya aiko mana.
A zaman babbar kotun na yau, mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ci gaba da sauraron tuhumar da ake yi wa Mr. Gyan Kwangwaran da kashe tsohuwar budurwarsa Umar Kusum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita, inda kuma ɓangaren nasa suka fara gabatar da shaidu na kariya. Mr. Gyan ya tsaya a gaban kotun a matsayin shaida, inda ya bayyana wa kotun yadda suka haɗu da Umar Kusum, inda ya ce wata ƙawarta ce ta ba da nambarsa ta kira shi cewa tana ƙaunarsa za ta aure shi, shi kuma ya amince. Sai dai bayan an ɗauki lokaci suna soyayya tare da kashe mata maƙudan kuɗaɗe, sai ta ƙi aurensa ta auri wani. Amma duk da haka lokaci zuwa lokaci tana kiransa su gaisa, ta nemi kuɗi ya bata, a cewar Mr. Gyan. Barista Abdullahi Maji na ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Mr. Gyan.
Ya bayyana shekarar da suka fara haɗuwa shekara ta 2022, lokacin yana Delta, ta samu nambar wayarsa daga hannun ƙawarta, ta gayyace shi ya zo Kano, sun haɗu, daga nan kuma sun fara yin relationship ɗinsu, kuma goben Allah ya kai mu an zo za a ɗora. Ya yi magana ya ce akalla ya kashe mata kuɗi kimanin naira miliyan 60. Ta buƙaci kuɗaɗe da yawa daga hannunsa, har da kuɗin anko da ta nema, har da kuɗin liƙi sababbi da ta nema, da kuɗin mota, da kuɗin da ta nema na naira miliyan 18 kan cewa za ta yi business, da jakunkuna da abubuwa da duk ta buƙata daga hannunsa, kuma wanda duk ya bata. Shaidu na bank statement da waye, kamar yadda shi wanda ake ƙara ya faɗa, za su tabbatar da hakan an karɓo su daga banki.
Kazalika Mr. Gyan ya ci gaba da faɗa wa kotun cewa ya taɓa bata naira miliyan 10 ta sayi mota, amma sai ta yi amfani da kuɗin ta sayi fili a Abuja ta fara gini a 2021. Amma daga ƙarshe saboda ba ta so ta aure shi a cewarsa, sai ta ce bai taɓa mata komai ba, kuma bata karɓi komai ma daga hannunsa ba. Har wa yau Mr. Gyan ya faɗa wa babbar kotun cewa a ranar 13 ga watan Satumba na 2022 ta buƙaci ya bata kuɗi ta kammala aikin gininta a Abuja, inda shi kuma ya faɗa mata cewa ba shi da kuɗi, abin da ya fusata ta, ta daina ɗaukar wayarsa. Sannan ya ƙara da cewa duk maganar da suke yi tana cikin WhatsApp ɗinsa. Mr. Gyan ya ce yana matuƙar ƙaunar Ummul Kulsum har ma baya son ɓacin ranta. Sannan ya faɗa wa kotun cewa ta riƙa ƙorafi cewa baya kashe mata kuɗi kamar baya. Daga bisani kuma ya shaida wa kotun cewa ta samu wani mutum da suke soyayya, har ma ta aika masa da hotunan sabon saurayin nata, al'amarin da ya bashi haushi. Bangaren masu gabatar da ƙara sun ce suna bibiyar bayanan da Mr. Gyan yake bayarwa a kotu sau da ƙafa. Hajiya Aisha Mahmud darakta ce a ma'aikatar shari'a a jihar Kano, ta yi ƙarin haske bayan fitowa daga kotun.
Tun wancan kotun da muka ce mu mun rufe case a wancan zaman, ya ce zai nemi, ya nemi kotu da ta ba shi dama ya sake kirawo witnesses ɗinmu, ya recalling witnesses ɗinmu. To su ne yau ya kirawo, a ya recall, aka kawo maman yarinya ta zo ta daɗa ya yi mata tambayoyin da zai mata, da ɗan sanda PW6 ɗinmu shi ma ya recalling ɗin shi ya zo ya daɗa ba da ya yi mishi tambayar da yake so. Mu ba mu san yawan shaidun da zai kira ba. Yau dai ya fara, to sai goben in ya gama kiran shaidunsa zai rufe case ɗin shi gobe.
Alƙalin babbar kotun mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ɗage zaman kotun zuwa gobe 12 ga wannan watan don ci gaba da sauraron Mr. Gyan kan abin da ya faru tsakaninsa da Ummu Kulsum, wadda ake zargin shine ya kashe ta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.